حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي، ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Laraba a watan Safar shekara ta 1446 bayan hijira, wanda ya daidai da watan 8 shekara ta 2024 miladiya. Zama na 94 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Bulugul Marami, wallafa shehun malami Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, Allah yi masa rahama. Idan ‘yan uwa suna tare da ni, har yanzu dai muna cikin Kitabul Hajji, kuma za mu tashi ne akan hadisin Umar bin Al-Khattab, Allah yi masa rahama. Idan ‘yan uwa sun na bibiye da ni a cikin Kitabul Hajjin, muna cikin babu dukhuli Makka wa sifatil Hajj. Babu dukhuli Makka wa sifatil Hajj. Za mu tashi akan hadisin Umar, Allah ya ƙara yarda da shi. Malam ya ce wa an Umar radiyallahu anhu, an yi ruwaya daga Umar, Allah ya ƙara yarda da shi, ƙala ice, innal mushrikina, tabbas su mushrikai, kanu, sun kasance, la yufiduna, ba sa gangarowa su bar Muzdalifa, hatta tatlu ash-shamsu, har sai wato ainihin rana ta bullo. Idan kun tuna, mun tattauna a zamanmu na ƙarshe a taƙaice akan kwanakin aikin hajji da ayyukan da ake yi wato ainihin a cikin kowane kwana, wanda muka ce ranar 9 ga wata Alhaji zai tsaya ne a Arfa, wanda su a jahiliyar Larabawa Arfa suna tsaya ta ne su bar Arfa kafin faɗuwar rana. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam a koyarwar musulunci, sai bayan da rana ta faɗi, ba'da ghurubi shamsi, sai ya bar filin Arfa ya tafi ina? Ya tafi wato ainihin Muzdalifa, wanda a nan ne ya haɗa sallah magriba da isha. Ana ganewa? Ya kwana a Muzdalifa. Duk mun tattauna da ku menene hukuncin kwana a Muzdalifa. Ya wayi gari alfijir ya ɓullo. Mun tattauna da ku dangane da samun jam'i na sallar asuba na kashe garin ranar Arfa, bi ma'ana sallar asuba ta yawmun nahari, yawmul hajjil akbari. Asubar wannan rana a wajen Alhaji wajibi ne ya riske ta, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muka karanta wato ainihin a baya. To bayan an yi wannan sallar asuba ɗin, me zai faru? Sai Alhaji ya matsa wajen Mash'arul Haram, wanda a nan gurin zai ta yin addu'a har gari ya yi haske, kafin rana ta ɓullo gari ya yi haske. Daga nan sai ya wuce, sai ya tafi Jamratul Aqaba, Aljamratul Kubra, ya je ya yi jifa. To abin da Sayyidina Umar yake so ya ba mu labari a wannan hadisin, ya ce su mushrikai a aikin hajjinsu da suke na jahiliya, na shirka da suke yi, Akwai guraren da suka yi kamanceceniya da aikin hajjin musulmi, amma duk inda Annabi ya zo sai ya yi ƙoƙari ya saba musu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam baya so kwata-kwata koyi ko kamanceceniya da arna. Hatta ibada in ta haɗa mu sai ƙoƙari ya saba. Ba mu gani ba da tara gemu ya haɗa mu da Yahudawa, duk addinin mu ne tara gemu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce amma mu mu datse gashin baki dan mu saba musu, saboda su ba sa datse gashin baki, da gemun da gashin bakin suke bari. Da Baitul Maqdis ake kalla a yi sallah a matsayin alƙibla, amma Annabi ya yi ta roƙon Allah sai da aka canja mar aka da shi Ka'aba dan dai ya saba wa Yahudawa. Ana ganewa. Azumin a wato ainihin 10 ga wata na al-Muharram, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu mu azumci 9 da 10 don mu saba wa Yahudawa. To kamar anan ne aikin hajji, duk gabar da wato ainihin mushrikai ga yanda suke, tun Annabi ya zo su ya saba. Shine Sayyidina Umar ya ce su mushrikai la yufiduna, idan suka wayi gari ranar 10 ga wata, ranar babbar sallah, ba sa gangarowa su wuce su je su yi jifa hatta taɗulu ash-shamsu, har sai wato ainihin rana ta ɓullo. An gane? Sai rana, ina maimaita, rana ta ɓullo daban, gari ya yi haske daban. Mun sani gari yana yin haske tarwal, sannan kuma daga baya rana ta ɓullo. Lokacin da gari ya hasken nan tarwal, rana ba ta ɓullo ba har a lokacin sallar asuba ne. Idan kai sallar asuba a lokacin baka saba wa kowa ba, amma rana tana ɓullowa to lokacin sallar asuba ya fita. To su mushrikai ba sa gangarowa su je su yi jamratul Aqaba har sai kenan lokacin sallar asuba ya fita, rana ta ɓullo, in ji Sayyidina Umar. Haka suke yi. Wa yaquluna, sai kaga sun tsaya sun ƙi su tafi su je su yi jifa, suna cewa ashrik thabir, ashrik thabir, ashrik thabir. Ka kalla shi Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya idar da sallar asuba sai a tafi almash'arul haram a je a yi ta addu'a a gurin. Su kuma sai su zo su tsaya sai su yi ta ashrik thabir, ashrik thabir, ashrik thabir. Me suke nufi da ashrik thabir? Wato ainihin bullo thabir, ya sunansa, bullo mana da hasken rana thabir, bullo mana da hasken rana thabir shine. To wannan thabir ɗin kuma sunan wani dutse ne sananne wato ainihin a Makka. Dutse ne sananne a Makka. Idan kana tahowa za ka zo Mina daga Makka, za ka wuce shi, yana hannun hagunka. Allah ya sa an gane. To wannan dutsen kuma ya fi duk wani dutse girma a Makka. Shi isa rana in ta dumfaro ana fara ganin haskenta ne akan wannan dutsen. To cewa da suke yi ashrik thabir, kamar suna cewa ne fito mana da rana thabir, fito mana da rana thabir. To me isa suke cewa fito mana da rana? Ba suna nufin wai shi zai fito da ranar ba, suna tamanni ne, buri suke yi hasken rana ya fito saboda su wuce su wato ainihin tafi. Allah isa ana ganewa. Duk lokacin da wato aka zo abin da yake daskararre ne, abin da bai da rai ake mar umarni, ba ana nufin yayi wannan abin ba, ana buri ne wannan abin ya kasance. Shi yasa wani mai waƙa yake cewa ala ayyuhal lailu tawilu alanjali bi subhin wamal isbahu minka bi amsali. Yana wai jiran gari ya waye ne, sai yake fata yake cewa ya kai wannan dare mai tsaho, da Allah ka yi sauri mana gari ya waye, alfijir ya bullo. Shi daren shi ne yake kawo wayewar gari? A'a, Allah ne. Amma da ake cewa daren ya yi sauri ya wuce, wato ainihin gari ya waye, buri ake yi. Ana ganewa? To kamar haka ne a nan wajen, wato ainihin ashriq sabir, Suna fata ne rana ta ɓullo sannan su gangara. Sai ce wa innan nabiyya, shi kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, khalafahum, sai ya saba musu. Da Allah, wannan baya nuna mana tsananin wato ainihin san saba wa arna da manzon Allah yake yi? Amma abin mamaki, mu yanzu fa ba wai ibada ce ta haɗa mu da su ba, a'a, mu muke zuwa muna kalato rayuwarsu, wai sai mun koyi rayuwarsu. Wanda ma wai baya yin irin rayuwarsu a cikin mu, ganinsa muke bai waye ba, ba gidaje ne shi, primitive ne shi, ɗan ƙauye ne shi, kaza ne shi. Saboda me? Saboda baya koyi da arna. Kuma wannan cutar da musibar har ta fi yawa a tsakanin 'yan uwa mata. Yanzu duk wadda take rufe jikinta, ta sa hijabi, ta yi kaza, sai ga sauran abokanta da ta gamu da su ko a jami'a, wata ma ba jami'ar ta ba, a loko take yawo, ganinta take yar ƙauye, tana aibata mata hijabin da take sawa, tana aibata mata rufe jikinta da take yi. Tana fa koyi ne da su Aisha da Khadija, su Hafsa da Safiya, su Juwairiya, Ummu Salama, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sun da bata yi koyi da su Cecilia ta America ba, bata yi koyi da ta Ngozi ta Enugu ba, ba ta koyi da Chioma da take Rivers State, to bata waye ba, saboda rashin hankali. To ka kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam, khalafahum, sai ya saba musu, thumma afada qabla an tatlu ash-shamsu, sai ya gangaro ya wuce kafin rana ta bullo. Rawahu al-Bukhari, ruwayar Imam al-Bukhari wato ainihin ce wannan ruwaya din. Wannan kuma duk wannan bayanin ya gabata a baya ko, cewa ana tafiya ne a je a yi jamra tun kafin rana ta bullo, amma sai gari ya yi haske. Kana Mash'aril Haram kana addu'a, in gari ya haske sai ka wuce ka je Aljamratul Aqaba ka yi jifa. Akwai Aljamratul Sugura, akwai Aljamratul Wusta, akwai Aljamratul Kubra. Ita ce Jamratul Aqaba, ita ce wadda tafi kusa da garin Makka, tafi nesa da Mina. Aljamratul Sugura ita kuma ita tafi kusa da Mina, tafi nesa da wato ainihin garin Makka. Alwusta kuma ita ce alwusta, khairul umuri awsatuha. Ban san ba ko har a nan ana tare da ni kuwa. To mu matsa. Wannan hadisin malam ya kawo mana shine dan ya ƙara tabbatar mana da cewa ana fa baro Muzdalifa ne a taho jamra kafin bullowar rana, kafin bullowar rana. Malam ya ce wa an Ibn Abbasin, an yi ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, wa Usama bin Zaidin, da Usama bin Zaid, radiyallahu anhum, Allah ya ƙara yarda da su baki ɗayansu. Ai da ya kamata tunda Abdullahi bin Abbas ne da Usama bin Zaid sai a ce radiyallahu anhuma, a sa alifu tasniya, amma sai aka ce hum, damirul jam'i. Allah ya sa an gane. To amma me ake nufi? Abdullahi bin Abbas da Abdullahi da mahaifinsa Abbas, ba su bi ba, Usama bin Zaid ba uku ba, ai jam'i ya haɗu, shine aka ce radiyallahu anhum. Ana ku ganewa? Yawwa. To Allah ya ƙara yarda da su baki ɗaya. A ƙala, su biyu sun ce, dawa dawa, da Abdullahi bin Abbas da Usama bin Zaid, suka ce lam yazalin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi bai gushe ba, yulabbi, yana talbiya. Kun san talbiya, mun tattauna da ku akan talbiya, labbaik Allahumma labbaik, wadda ake fara ta tun daga lokacin da aka sa ihrami ko za a fara labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Za a yi ta yi, Alhaji zai ta yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama, lam yazalin nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yulabbi, bai gushe ba yana ta talbiya, yana ta talbiya a kwanakin aikin hajjin nan gaba ɗaya, hatta rama, har sai da ya yi jifa.
Wanne jifan ake nufi a nan wajen da aka ce hatta rama? Ana nufin wato ainihin Jamratul Aqaba, har ranar 10 ga wata da ya je ya yi jifa, sannan ya daina yin talbiya. Kai, wannan yaran suna ɗaukan hankali na. Hatta rama Jamratul Aqaba, har sai da yayi jifa na Jamratul Aqaba. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, ruwayar Imam al-Bukhari ne. To malamai sai suka ce wannan hadisin malam ya kawo shi ne don ya gaya mana yaushe alhaji yake dakatar da talbiya, yaushe yake tsayar da talbiya. An gane kenan, hatta rama, har yayi jifa ranar 10 ga wata. To malamai sai suka ce eh, an yadda har yayi jifa, amma yaushe? Idan ya jifan farko shikenan zai dakata, ko kuma a'a, yana jifan yana talbiyarsa, yana jifan yana talbiyarsa, har sai ya ƙare ya gama jifan, to sai ya gama jifan tare da talbiya. Allah ya sa ana tare da ni. Wannan shine abin da Imamu Shafi'i ya tafi a kai, cewa sai bayan ya gama jifan sannan zai dakatar da talbiyar, saboda ruwayoyi da wato ainihin suka tabbatar da haka ɗin, kamar abin da aka rawaito ta hanyar wato ainihin Ibn Abbas, ta hanyar Al-Fadl, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gangaro wato ainihin daga Arafa yana talbiya hatta rama Jamratal Aqaba wa yukabbiru ma'a kulli hasatin thumma qata'a talbiya. Yana jifa, yukabbiru ma'a kulli hasatin, duk tsakuwar da zai jefa yana kabbara, wa huwa yulabbi, kuma yana dai yin talbiya har ya gama jifan, sannan ya dakatar da talbiya. Allah ya sa ana tare da ni. Wannan hadisin kuma Imam Ibn Khuzaima ne yayi wato ainihin ruwayarsa. Imam Nasa'i ma yana da wata ruwaya da ta ce falam yazal yulabbi hatta ramal jamrata falamma raja'a qata at-talbiya. Bai daina talbiya ba har sai da yayi Jamratul Aqaba. Bayan yayi jifan ya dawo, sai ya datse ya daina talbiya. Mun kaga kenan ya nuna wannan hadisan suna nuna sai bayan ya gama jifa. Haka Imamu Ash-Shafi'i ya tafi akai. Amma Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce a'a, ai yana zuwa wannan jifan na farko to zai dakatar da talbiyarsa. Muhammad bin Salih Al-Usaimin ɗaya ne daga cikin malamai na wato ainihin Saudiya, wanda kuma malaman Saudiya yawancinsu 'yan Hanabila ne, 'yan Hanabila ne. Mazhabinsu na fiƙihu mazhabi ne na Imamu Ahmad bin Hanbal. Shi yasa shi ma Muhammad bin Salih Al-Uthaymin a cikin Fathu Zil Jalali wal Ikram ya goyi bayan maganar Imamu Ahmad bin Hanbal, ya ce saboda ai mustahil, ya nuna kamar ai mustahil a ce kana talbiya kuma kana yin kabbara in ka zo jifa. To talbiyar za ka yi ko kabbara za ka yi yayin jifa tsakuwa? Ana ganewa? To wannan kuma kun san mu dai a mazhabin Zahiriya, in dai an samu hadisi babu ruwanmu, kai ne kake ganin sa mustahili, mu dole sai an yi. Tun daga ruwayoyi da suka nuna Annabi yana fa jifan kuma yulabbi, dan me ba za ka ce a ya sunansa Allahu akbar ka jefa kafin ka da na bi ka yi talbiyar ka ba? Allah ya sa an gane. To dai a taƙaice malamai sun yi saɓani ko ga abin da Imam Ahmad ya ce, ga abin da Imam Shafi'i ya ce, amma ga abin da kuma hadisai, ruwaya ta Imam Nasa'i da ruwaya a wajen Imam Ibn Khuzaima suka tabbatar cewa sai bayan an gama jifa sannan kuma za a yanke wato ainihin talbiya. Ana tare da ni? Malam ya ce wa Abdullahi bin Mas'udin, an yi ruwaya daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yarda da shi, a radiyallahu ta'ala anhu, annahu, shi ɗin Abdullahi ɗan Mas'ud, ja'ala albaita an yasarihi. Yanzu zai Ya ka mana hadisi ne da zai nuna mana a ina za ka tsaya in ka je yin jifa.
An gani, in ka je Jamratul Aqaba, a ina za ka tsaya? Abdullahi dan Abbas annahu ja'ala albayta an yasarihi, ya sanya Ka'aba a hagunsa, ya sanya Ka'aba a hagunsa. Wa Minan an yaminihi, Mina kuma tana damansa. Ana tare da ni? Ka'aba tana hagunsa, Mina tana damansa, radiyallahu anhu. Kenan ya fuskanci jamra ɗin, wa ramal jamra, ya yi jifa Jamratul Aqaba bi sab'i hasayatin, da tsakonkwani guda bakwai. Wannan bayanin shi ma duk ya gabata a baya a cikin bayanai na musamman hadisin Jabir da wato ainihin muka karanta na kaifiya ko sifa ta hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har muka ce kun ga da tsakonkuna ake yi, ba wai irin yanda wasu su cire takalmi, wani da robar ruwansa, wani ma sai ya yi zagi ya tsine wa shedan, zato suke yi shedan ɗin aka ɗaɗɗaure a wajen ake jifansa. Da Allah ya sa ɗaure shi aka yi, ai kaga da tuni mun samu wani ya yi mana maganinsa. Kamar yanda Imamu Shafi'i yake cewa Imamul Muzani, ya ce, "Imamul Muzani, da za ku yi debate, da za ku yi munazara da shedan, da ka ƙure shi, ka fahimtar da shi gaskiya, saboda yadda ka ƙware wajen kafa hujja." Imamul Muzani, Allah isa an gane. To kaga in dai akwai wanda za a ce zai fahimtar da shi, sannan in ya gano Sayyidina Umar canja hanya yake yi, kaga da a ɗaure ike a gun, ni na tabbatar in Umar ya zo ko shi ko shi. Amma tun da kaga ya ƙyale shi, to ba tsaye yake a wajen. Ya jifa da tsakonkwani guda bakwai. Wa qala haza maqamul lazi unzilat alaihi suratul Baqara. Abdullahi dan Mas'ud bayan yayi jifan sai ya ce, haza, kun ga nan wajen shine maqamul lazi, wajen da unzilat alaihi, aka saukar masa, ko kuma aka saukar masa. Wa aka saukarwa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suratul Baqara, ko kuma aka saukar masa da suratul Baqara. A nan gurin aka saukar wa da Annabi sallallahu alaihi wasallam suratul Baqara. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, hadisin Bukhari da Muslim. A wannan tsayuwar, wannan cewa haza maqamul ladhi unzilat alaihi suratul Baqara, wannan wani abu ne wato ainihin da yake da alaka da ulumul Qur'an. Malaman tafsiri ne za su yi wato ainihin wannan bayanin, ba shi muke tattaunawa a nan ba, kuma ba shi ne muhallin shahid na kawo wannan hadisi ba. Lallai dai abin da ake nufi a nan aka saukan da suratul Baqara, ba ana nufin gaba ɗayan takacokan ba. Allah ya sa an gane. A wasu ma malamai suka ce abin da ake nufi da wanda yake nufi da wannan maganar, yana nufin ai yawancin ayyukan aikin hajji suna cikin suratul Baqara. Bi ma'ana, wannan aikin da muka yi shine abin da suratul Baqara take bayani. To amma suratul Baqara maganar aikin hajji kawai take yi? A'a, saboda kusan gaba ɗaya ayyukan aikin hajjin suna cikin suratul Baqara. Ba surar da ta kai ta tattare bayani akan aikin hajji. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud ya faɗi wannan maganar. Irin wannan bayanin Imamu San'ani yayi. Idan an koma cikin littafin sa Subulus Salam Sharhu Bulughil Maram, za a tarar da wato ainihin wannan magana ɗin da maganarsa da wannan ma'ana ɗin, cewa haza maqamul ladhi unzilat alaihi suratul Baqara. Ba zai taɓa yiwuwa a ce ana nufin wai suratul Baqara daga alif lam mim aka saukan masa zuwa amanar rasulu ba. Ai ya sunansa, ai wato ainihin akwai ayoyin da sun sassauka a wasu gurare ba a wannan guri ba a cikin suratul Baqara. An fahimci wannan magana ɗin? To mu dawo. Wannan salon tsayuwar da yayi ya sa Baitullahi Haram, Alka'aba, a hagunsa, ya sa Mina a damansa ya yi jifa, wannan wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam kam haka yi, mun karanta da ku, kuma ya ce khuzu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku a wajena. Wannan yana nuna duk yanda aka ga yayi aikin hajji, wajibi haka za a yi. To tunda yayi haka, to wajibi haka za a yi. Sai Imamu wato ainihin As-San'ani ya ce qamal ijma'u ala anna hazihi al-kayfiyya, ijma'i ya tabbata akan cewa wannan salon tsewar laysat biwajibatin, an yi ijma'i cewa ba wajibi ba ne, wa inna ma hiya mustahabba, kaɗai dai mustahabbi ne. Wa hadha qala Ibn Mas'ud raddan ala man yarmiha min fawqiha. Wannan maganar kuma Abdullahi dan Mas'ud ya faɗi ta ne yana yin raddi ga wato ainihin wanda suke zuwa yin Jamratul Aqaba suna jifan ta sama. Me ake nufi suna jifa ta sama? Sai su zo sai su sa Ka'aba ita ce a damansu, Mina sai ta dawo kenan me hagunsu, ko kuma su sa Ka'aba ta zama a gabansu suna fuskantar ta. Sai Abdullahi dan Mas'ud yake yi musu raddi. Kaza akwai wanda zai ga cewa shi bari in ya kalli ya saito Ka'aba kaman wata ƙarin falala ce, ga Ka'aba yana kallo. Sai aka ce matu ba haka ba ne ba. Ana ganewa? Yawwa. Sannan daga cikin abin da at-ta'zir ma zai iya sawa kai a ya sunansa a wahala ko kasa yiwuwar haka ma zai iya sawa ya zama ba wajibi ba. In aka ce kowa wannan tsayuwar zai yi, kaga dole za a zo wani gu a nan za a cunkushe, ba zai yiwu ba. Ana ganewa? Yawwa. To mu ci gaba. Malam ya ce wa an Jabir radiyallahu anhu, an yi ruwaya daga Jabir, Allah ya ƙara yarda da shi, ƙala ice rama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aljamarata yawman nahari duhan. Rama ya ji yayi jifa radiyallahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Wanne jifa? Jamratul Aqaba, shine aljamra. Yawman nahari, ranar yanka, ranar 10 ga wata, yawmul hajjil akbari, ahabbul ayyami ila Allah subhanahu wa ta'ala, mafi soyuwar kwanaki a gurin Allah yawmul hajjil akbar, summa yawmul qarri, sannan kuma yawmul qarri, kashe garin ranar babbar sallah. Ba yinin da Allah yake so kamar ranar wato ainihin babbar sallah, daga shi sai kuma kashe garin ranar babbar sallah. Kaga kenan da abin da Annabi ya ce ake yin addini, ba da a gani na ba. Idan da a gani na ne, kaga da sai mu goyi bayan waɗanda suke ganin mafi ficiyar rana shine ran da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ranar ne duniya ta yi baƙon da bata taɓa yin irinsa ba a cikin 'ya'yan Adam. Amma laukana dinu bin ra'ayi, da addini da ra'ayi da a gani na ake yi, in ji Aliyu ɗan Abi Talib, ya ce da ƙasan huffi ya kamata a shafa ba sama ba, tunda ƙasan ainan ake take-take. Amma sai dai sama Annabi ya shafa, nan ya ce a shafa, dole haka za a haƙura a shafa. Kamar yadda Abdullahi Sayyidina Abu Huraira ya ce aka kawo nono ɗan ƙanƙani ɗan kuyas, ina jin yunwa, Annabi ma fa yana buƙatar nonon. Sai ya ce in kirawo Ashabu Suffa, tuncirin da mutane. Ice na kalli nonon, na kalli yawan Ashabu Suffa, a raina na ce ina su, ina wannan nonon? Ice sai dai in Annabi ya ce ba a cewa a'a, dole in je in kira su. Na je na kirawo su, sallallahu alaihi wasallam. To wanda ya tafi yake cewa ranar da aka haifa Annabi ita tafi kowace, wannan ƙaryata Annabi ke yi sallallahu alaihi wasallam. Akwai yiwuwar kuma an gaya mar ya fahimta, ya gane, ya ƙi yadda ya ci gaba, wannan zai iya fitar da shi daga musulunci, don ƙaryata manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Mafi falalar kwanaki su ne goman farko na Zulhijja. A cikin goman farko na Zulhijja, mafi soyuwar kwanaki a gurin Allah ranar 10 ga wata, sannan ranar 11. Kai ina ruwanka? Kai ina ruwanka?
Idan da mu za mu zaɓa a kwana 10 ma, da wani cewa zai yi ai yaushe yawmu Arafa, saboda Annabi ya ce alhajju Arafa. Amma din da ba wai a gani na ba ne ba, haka za ka haƙura. Ana tare da ni? Yawwa. To ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar 10 ga watan nan ya yi jifa ne duhan. Duhan ana nufin waqtud duha, lokacin wato ainihin sallar duha. Ita kuma yaushe ne lokacin sallar duha? Daga bullowar rana kafin rana ta je tsakiyar sama. Idan rana ta je tsakiyar sama, lokacin kam kana da ruwayoyi da suka hana yin sallah a lokacin. Tana saɓawa kuma koyaya rana ta fara yarda inuwa a gabas ɗan kaɗan, to rana ta yi zawali, lokacin azahar kuma ya shiga. Kaga ba maganar duha. To a wannan lokacin, a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wato ainihin a yi jifa. Babu cin karo da hadisi da muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin bullowar rana ya gangara ya wuce ya tafi wajen yin jifa. Kafin bullowar rana ya gangara, amma bai je gurin ba sai da rana ta me? Eh? Sai da rana ta me? Ta bullo, sai kuma ya yi jifa sallallahu alaihi wasallam. Wa amma ba'da zalika fa iza zalati shamsu. Wa amma sai dai wa amma ba'da zalika, sai dai abin da ake yi na jifa bayan jifan ranar 10 ga wata, fa iza zalati shamsu, shi kuma ana yin sa ne idan rana ta yi zawali. Me ake nufi? Ai daga a ranar za mu ƙara karanta da ku a gaba, a ranar kuma mun faɗa a baya, ranar 10 ga wata ana yin ayyuka ne guda huɗu. Ga su yanda ake yin su a jere. Abu na farko, za a je a yi jamratul Aqaba, za a yi jifa. Daga jifa kuma za a zo za a yanka dabba ta hadaya. Daga nan kuma za a wuce a je a yi aski. Daga nan kuma za a je a yi tawaful ifada. Haka ake yin su a jere. Allah isa an gane. Yawwa. To a wannan, daga wannan 10 ga watan kuma sai kuma sauran ayyamu minan ko kuma ayyamu tashrik, ranar 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata. Mun karanta da ku, 'yan gaggawa za su iya tafiya gida ranar 12 ga wata, babu matsala. Amma abin da ya fi falala, ka zauna sai ka kai 13 ga wata. Kenan 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata kana Mina, a Mina za ka dinga kwana. Allah isa an gane. An yi saɓani, wajibi ne ka kwana a Mina ko ba wajibi ne ka kwana a Mina ba? Wasu malamai suka ce ba wajibi ba ne, wasu malamai suka ce wajibi ne. Idan kuma baka kwana a Mina ba fa, suka ce sai ka yi yanka. Idan wajibi ne kwanan a Mina, kwana a Mina, za ka yi yanka wajibi. Idan mustahabbi ne kwana a Mina, sai baka kwana a Mina ba, za ka yi yanka mustahabban. Kenan kaga dama za ka iya ƙin yi. Allah isa ana ganewa. To amma dai suka ce lallai kuma zawali ya same ka kana Mina, ko baka wani dalili ya sa baka kwana a Mina ba. Ana ganewa? To wannan kwanaki ukun da za ka yi a Mina, kullun za ka fita ka je ka yi jifa. To yaushe za ka fita ka yi wannan jifan? Shine aka ce wa amma ba'da zalika fa iza zalati shamsu. Wannan kwanaki ukun jifan da za ka yi na ayyamu mina, za ka yi shi ne iza zalati shamsu, idan rana ta yi zawali. Na yanzu na gama faɗar mu yi zawali. Idan rana ta ɓullo, daga ina take ɓullowa ne? Ba daga gabas ba? Ina za ta tafi? Za ta je ta faɗi yamma. To da za ka samu tef mai tsawo ka auna nisan gabas zuwa yamma, idan ka samu kilomita misali na kima 30, ina jin an gane, ai idan tana tahowa za ta ci kilomita 30 ɗin nan, za ta zo daidai kilomita 15.5 ko kuma kilomita 15 da wasu ɗigunguna, ta zo tsakiyar tafiya kenan. Allah isa an gane. To lokacin ne duk abin da ka tsayar da shi a rana za ka ga ba shi da inuwa, inuwar ta ɓace a jikinsa, saboda a tsakiyarsa rana take, komai inuwarsa ta ɓace. Wanda farko Da rana ta fito daga gabas, duk abin da ta haska zai yadda inuwa doguwa ne ɓangaren yamma. Ranar tana matsowa kusa da shi, wannan inuwar da take da tsaho tana naɗewa. Ko yanzu a gida in kika je, ki kashe fitila, ki ɗauko cocilan, ki ajiye wani abu dogo, ki haska shi kamar rana ce ta fito daga gabas, za ki ga ya yadda doguwar inuwa. Amma kina matso da wannan hasken, za ki ga inuwar tana naɗewa. To kamar haka rana take tahowa, inuwar komai tana naɗewa, har ita inuwar tana naɗewa, rana tana tahowa, har in ta zo tsakiya sai inuwar ta ɓace a jikin abin, yanzu bai da inuwa. Tana ɗan karkatawa, ta fara shiga ɓangaren yamma inda za ta faɗi, ita ma inuwa za ta fara faɗuwa a nan. To tana kuma yin yamma, ita kuma inuwar tana daɗa tsaho. To yaushe ne zawali? Shine koyaya inuwa ‘yar ɗis ta abubuwa ta sauka ɓangaren gabas, to fa zawali ya fara, lokacin azahar ya shiga. Ana jin an gane. Haka zai ta tafiya. Kuma idan inuwa ta yi daidai da abu, ta yi daidai da shi sau biyu. Ku koma karatunmu a cikin Kitabus Salati, babu mawaƙitis sala, mun tattauna akan wannan filla-filla. Muna dai ƙara yi ne saboda mu ƙara tunowa ko yawwa. To daga lokacin da rana ta yi wannan zawalin, to lokacin jifa ya fara na kwanakin Mina, na ayyamu Mina, 11, 12, 13 ga wata. To zuwa yaushe? Yaushe ne kama kara? Wasu daga cikin malamai suka ce ila ghurubi shamsi, wasu suka ce kai hatta ba'da ghurubi shamsi. Kuma wannan maganar ita ce abin da za mu karkata a kai, saboda ita ce tafi yalwa, cewa kar a takura mutane. Sannan kuma wannan hadisin, wa amma ba'da zalika fa iza zalati shams, idan rana ta yi zawali, ai ba a ce zuwa lokaci kaza ba, kawai in rana ta yi zawali. To saboda haka in rana ta yi zawali, shi yasa wasu ma suka ce kai har zuwa bullowar alfijir na kashe gari. Ana ganewa? Shi yasa kuma wanda ya karatu a zaman Mina baya shan wahala. Lokacin da aka yi cincirundo lokacin azahar ɗin nan ana turmutsu, babu ruwansa, yana ce yana zaune yana shan shayi a AC. Sai sun gama shan wahala, kawai sai ya zo da magariba yana jifansa lafiya lau. Ana ganewa? Babu turmutsutsu. To mu ci gaba. Wannan hadisin rawahu Muslim, ruwayar Imam Muslim. Malam ya ce wa Ibn Umar radiyallahu anhuma, an yi ruwaya daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yarda da su biyun, dawa da Abdullahi da mahaifinsa Umar bin al-Khattab, annahu kana yarmil jamra. Annahu, shiwa shi Abdullahi dan Umar, kana ya kasance, yarmi yana jifan aljamrata duniya. Aljamrata duniya, me ake nufin aljamrata duniya? Ana nufin aljamratul adina, jifa ta kusa. Me ake nufi da jifa ta kusa? Ai kai da ka kwana a Mina ko in ka taho wajen jifa, wa jifan da za ka fara tararwa shine aljamratu sugura. Ito ita ce tafi kusa da kai, aqrabu ila Minan, ita tafi kusa da Masjidul Khayf. Masjidul Khayf ita tafi kusa da Mina, ita kuma tafi nesa da Makka. Ita ce aljamratu sugura, ita ce aljamratu duniya, ita ce wato ainihin ake farawa da ita, ake farawa a yaushe? A kwanakin Mina, 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata. Idan ka zo ranar ta yi zawali, lokacin jifan ya zo, ita za ka fara zuwa. To kana ya kasance yarmil jamratar duniya, yana zuwa ya yi jamra ta ad-duniya, aljamratu sughra, bi sab'i hasayatin, da tsakonkwani guda bakwai. Yukabbiru, yana kabbara, ala athari kulli hasatin, ala athari, a bayan, kulli hasatin, kowace tsakuwa. Kaga ta aka yi ala athari, a bayan ta kenan, ba riƙe tsakuwa yake ya ce Allahu akbar ya jefa ba, a'a, yawwa, jefa zai yi tare da jefawar da kabbarar. Lokacin da ta tafi kan ta je, shi kuma yana kabbara.
Allah ya sa an gane, shine ala athari kulli hasatin. Thumma yataqaddamu, sannan sai ya ɗan matsa. Summa yushilu, ya ɗan gangara. Ina jin an gane, saboda wajen akwai gangare, sai ya gangara. Ku yi min haƙuri, duk kwatance nake yi. Ina jin an gane. Lokacin da aka ji wannan wajen da ni, ba na jin na kai wannan, ban fi shekara 5 ko wani abu makamancin haka ba. Kwatance nake yi, kirdadu. Summa ya taqaddamu thumma yushilu, sannan ya gangaru. Fa yaqum, sai ya tsaya. Fa yastaqbilu alqiblata, sai ya kalli alqibla, ya kalli Ka'aba. Fa yaqumu, sai ya tsaya, tawilan, ya daɗe a wajen. Wa yad'u, yana addu'a. Wa yarfa'u yadayhi, yana mai ɗaga hannayensa zuwa sama. Wannan kuma yana nuna mana ashe shar'antuwar ɗaga hannu yayin addu'a ko kuma an gani Annabi ma sallallahu alaihi wasallam a filin Badr yana ɗaga hannunsa yana addu'a, har mayafinsa yana faɗuwa, Abubakar yana mayar masa, radiyallahu anhu. Wa yad'u wa yarfa'u yadayhi. Idan ka koma cikin sauran littattafai suka ce wa yusabbihu wa yukabbiru, yana tasbihi yana kabarbari, ba addu'ar kaɗai ba. Ana jin an gane, yana girmama Allah, yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Shine wa yad'u wa yarfa'u yadayhi thumma yarmi al-wusta. Sannan bayan ya gama wannan, an ce yana tsayawa, fa yaqumu tawilan, yana tsayawa a wajen ya daɗe. A Abu Zakariya Nawawi yake cewa yana tsayawa gwargwadon Suratul Baqara. Ibn Hajar Al-Haythami ya ce abin da Abu Zakariya Nawawi yake nufi da yana tsaya gwargwadon Suratul Baqara, yana nufin gwargwadon karatun Suratu Baqara, karatu ɗan tsakiya, ba zaru zuga ba, ba kuma abin nan ba, ka ce ba Sudais ba, kuma ba bawa ba, ba Husari ba, ba Sudais ba, ba Husari ba, kamar Sa'ad Al-Ghamidi. To Baƙaran Sa'ad Al-Ghamidi ma ina ji ai tafi awa 2 ko? To haka yake tsayawa yana addu'a a wajen. Mu ba yanzu fa haka muke buga addu'ar fa shaf shaf, sakan 30 pap pap. Amma in fa muka yi ta fa muka ji shiru ba, zai mu fara korafi, kai ya dai ko wasu kwastam ne a hanya ne. Thumma yarmil wusta, sannan sai ya matsa ya jefi 'yar tsakiya. Kan gani ai mun ce akwai al-sughra, al-wusta, akwai kuma al-kubra. An gane? Sai ya tafi jifa 'yar tsakiya, a jere suke su uku. Thumma ya akhudhu zata shimali, sannan sai ya yi wato ainihin hagu. Fa yushilu, ya gangara ta wannan waje. Wa yaqumu, ya tsaya, mustaqbil alqiblati, har yau dai ya kalli alqibla. Thumma yaɗu, sai ya yi addu'a. Fa yarfa'u yadayhi, ya ɗaga hannayensa zuwa sama. Wa yaqumu tawila, ya ƙara tsayawa ya daɗe a wannan waje irin dai yanda ya yi a can. Thumma yarmi, sannan sai ya tafi kuma yarmi, ya je ya jefi jamrata zatil Aqaba, yayi jamratu zatil Aqaba. Wannan jifan da aka yi jiya na ranar 10 ga wata, to shi kuma za a yi jifa na uku yau, shine aljamratul Aqaba, shine aljamratul kubra kuma. Ana ganewa? Kuma shine nace wato ainihin gurin jifan da ya fi kusa da Makka, ya fi nesa da Mina, kamar yadda aljamratu sugura ya fi kusa da Mina, ya fi nesa kuma da Makka. Min batnil wadi, daga filin wajen ya yi jifa. Wala yaqifu indaha, baya tsayuwa a wajenta. Me ake nufi baya tsayuwa a wajenta? Baya tsayuwa a yi addu'a a wajen wannan jifa. Thumma yansarifu, sannan sai ya juya ya tafi. Fa yaqulu, sai ka iya ce, Haka za ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya fa'aluhu, haka na ga Annabi yana aikatawa sallallahu alaihi wasallam. To ka kalla wani abu, me yasa da yayi wannan ya ce haka ya ga Annabi yana yi? Saboda ya san in dai wai dan shi yayi, ba wanda zai kula shi, ba za a yi aiki da shi ba, saboda ba shi aka turo wa mutane ba, Annabi aka turo wa mutane. Amma da ya gaya mana cewa a haka Annabi yake, to yanzu sai mu ce to sami'na wa ata'na, yanzu za mu ji, za mu yi aiki. Allah ya sa an gane. Shi fa wannan addinin na Musulunci, ko Sayyidina Abubakar bai da ta cewa a cikinsa in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Abubakar in ya faɗi fahimtarsa a Musulunci, za a iya cewa mu ba za mu yi aiki da ita ba, ka riƙe abinka, saboda ba Annabi ba ne ba. To yaya kuma wani ba shi ba Sayyidina Abubakar ba, shi ba Sa'id bin al-Musayyib ba, shi ba Imamu Malik ibn Anas ba, shi ba shi ba shi ba shi ba kowa ba, karan kaɗa miya kawai, shi kuma zai zo zai kirkiro wani abu a addini da shi, ba zai yiwu ba. In tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war Rasul, wajen Allah kadai da manzon Allah ake koma. To kun san cewa halak, cewa haram, malaman usulul fiqh suka ce kai ko annabin ma fa shi ma bai da ta cewa, shi dan aike ne. In kaga ya ce ma halak, to Allah ne ya ce mar ce ne musu halak. In ya ce ma haram, to Allah ne ya ce mar ce ne musu haram. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. To kai yanzu da ka zo kake ce mana kaza halak, kaza haram, kai ana ma wahayi ne? Ba a ma. Saboda haka ba za mu saurari ka ba. To mu ci gaba. Ya ce haka za ra'aitu Rasulallah ya fa'al, haka muka ga Annabi yana yi. To wannan yana nuna wannan salon da ya bi wajibi ne? Ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne cewa yanda kai sai ka je ka yi, ka dawo, ka yi addu'a, ka kuma matsa ka jifa na biyu, ka da ka yi addu'a. A'a, ba wajibi ba ne. Za ka iya yin duk jefe-jefen naka ba ka yi addu'a komai ba, sai dai ka tafka asara, ka tafka asara fiye da ta matatar Dangote. Ƙwarai kuwa, ana ganewa. Ta ya za a yi ka je wannan wajen baka san sanda za ka koma ba, a ce baka tsaya ka yi addu'a ba, ko baka tsaya ba a ce ka tsaya sai ka yi tsawon karatun Suratul Baqara ba, amma ka kasa tsaya dai ka gaya wa Allah bukatunka? Kai kuwa me kake yi? Me kake yi? Abba, ai ba ma zai yiwu ba ko? Yawwa. Sai dai rashin sani, sai dai rashin sani. Sannan wannan hadisin yana ƙara nuna mana wani abu, cewa shi fa addinin Musulunci kawai ana yin sa ne yanda aka ce kai. Kaga idan a hankalinmu ne, sai mu ga ai a ta ukun nan ma ya tsaya ya ƙara wata addu'a, amma sai aka ce ba a yi, ba a yi. Ta ɗaya ka yi addu'arka, ta biyu ka yi addu'arka, ta uku ka yi gaba, ba a yi. Ana ganewa? Yawwa, kaman karatun Qur'ani ne a sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi kusancin bawa ga ubangijinsa yana cikin sujjada. Kuma sai aka hana karatun Qur'ani kuma a cikin sujjada. Kaga ai da sai ka ce, ah, ai lokacin da na zo kusa da Allah ya kamata in rera ma Qur'ani ya ji ƙwarewa ta. Ma za ka ce to sam. Allah ya sa an gane. Wannan hadisin rawahu al-Bukhari, ruwayar Imam al-Bukhari ne, Allah ya yi masa rahama. Yawwa, malam ya ce wa anhu, har ila yau dai an rawaito daga gare shi, waye? Abdullahi dan Umar. A ice anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa, ice Allahumma arhamil muhalliqin, Allah ka jiƙan masu aski, almuhalliqin. Allah ka jiƙan masu aski, Allah ka jiƙan masu aski. Ƙalu, sai sahabban Annabi suka ce, wanda suke jinsa lokacin da yake faɗar wannan maganar, sai suka ce wal muqassirina ya Rasulallah, da masu saisaye, ko kuma in ce Allah ya ji kan masu aski ko? Sai suka ce wal muqassirina ya Rasulallah, Da wanda su ma ba su yi askin ba amma rage gashinsu suka yi, ya manzan Allah? Qala fi thalitha, ya ƙi kula su, shi dai yana cewa Allahumma arhamil muhalliqin, Allah ka ji kan masu aski. Suna cewa da masu saisaye ya Rasulallah. Yana maimaita har sai da yawa masu aski sau addu'a sau uku, sai kuma ya ce wal muqassirin, da su ma wa'anda suka ɗanya fita ɗin. Muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim. To wannan kamar yadda muka tattauna da ku cewa ayyuka huɗu ake yi yawmun nahari, ko za a je a yi jamratul Aqaba, za a zo a yi yanka, za a yi aski, za a yi a tawaful ifada. To in an zo askin, za a iya yin aski a aske gashin du, za kuma ka iya ɗan ragewa. To ragewa kuma shi ma an wato tattauna kamar yaya, akwai wanda ya ce in ka ciri sili ɗaya ma ka yi. Amma dai a dai cira dai a san an cira, ko a dai cira a san an cira, kar a je ka zaci ka cira ashe baka cira ba, wani zare ne ya makale ma a kanka. A wannan hadisin a dalili ne na wato ainihin ana aski kuma ana saisaye. A malam ya ce wa Abdullahi bin Amr bin al-As, an yi ruwa daga Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yarda da su biyun, da Abdullahi da mahaifinsa Amr bin al-As, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce tabbas manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, waƙafa, ya tsaya, fi hajjatil wada, a hajjatul wada. Hajjatul wada, hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce hajjinsa da ya ƙwaya ɗaya tal. Ina jin an gane, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Me yasa aka ce da ita hajjatul wada? Saboda a wannan hajjin ya ringa yi wa duniya bankwana, gaɓoɓi daban-daban yana yi musu bankwana, har Allah ma ya saukar mar da ayar da kai daga jinta ka san fa Annabi bankwana yake: Al-yawma akmaltu lakum dinakum, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya saukar mar da ita a ranar Arfa. Sannan da abin da ya tambayi sahabbai ice, na isar muku? Hal ballagtu? Mun karanta da ku. Na isar? Suka ce ka isar. Ce Allahumma shahad, Allah ka shaida. To kuma ma'aikaci ya gama aikinsa sai mai? Sai ritaya. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ritaya daga duniya. Me zai zauna a duniya? Shi ba ɗan kasuwa ba, shi ba makeri ba, shi ba kaza ba. Me ya zo yi? Ɗan aiken Allah ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ina jin an gane. An turo shi ne jin kai daga mutane. Ya gama aikinsa sai ya koma. Shi yasa da aka zo aka tambaye shi, ka tafi ko ka zauna? Ya ce ilar rafiqil a'ala. To a wannan hajjin tasa da yi, ‘yan watanni ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam. To a wannan hajjin ita ake cewa hajjatul wada. Faja'alu yas'alunahu, sai suka zo suna ta tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranar wannan ranar 10 ga wata ne, yawmun nahari. Annabi waƙafa fi hajjatul wada, ya tsaya a hajjatul wada. A ina ya tsaya? In ka koma cikin ruwayoyi za a ga a wajen jifa ya tsaya, ya ja ya tsaya a kan taguwarsa. Su kuma faja'alu, sai sahabbai suka kasance suna zuwa, yas'alunahu, suna tambayarsa. Faqala rajulun, kawai sai kaga wani mutum ya zo sai ce lam ash'ur ya Rasulallah, ban lura ba, fa halaqtu, sai na aski, qabla an azbaha, kafin na yanka. Ba mun ce za a yi jifa sai kuma a yi yanka sai kuma a yi aski. Shi kuma sai ya je, da ya je ya yi jifa, maimakon ya je ya yanka sai ya je ya yi aski kafin ya yanka. Sai yake zaton akwai matsala, sai ya zo wajen manzon Allah ya ce ya Rasulallah, ni ban lura ba ko kuma na amince, sai fa halaqtu qabla an azbaha, na ya aski kafin na yanka. Qala, sai ce idbah wala haraj, je ka kai yankan, babu wata matsala, ka ci lalai. Waja'a akhar, sai wani ma ya zo, faƙala, ya ce lam ash'ur ya Rasulallah, ban lura ba, fa nahartu, sai na yanka, qabla an armi, Kafin na yi jifa, kaga sai an yi jifa, sai a zo a yi yanka, sai a zo a yi aski, sai a je a yi tawaful ifada. Shi kuma bai je ya yi jifan ba, gogan naka yana baro Muzdalifa kawai sai ya je ya danne dabba, sai ya danna mata wuƙa, maimakon ya tafi ya je ya yi jifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kala ice, wato ainihin to shikenan, a irmi wala haraj, je ka kai jifan, babu matsala kai ma. An gane? Fama su'ila yawma izin, ba a tambaye shi ba wani abu kwata-kwata a wannan yinin, an shay'in, dangane da wani abu, ƙuddima, da aka gabatar, wala ukhira, ko aka jinkirta a cikin wannan ayyuka guda huɗu na wannan yini, illa qala, face sai ya ce if'al wala haraj, je ka ka aikata, ba matsala. Ana ganewa? To kenan yanzu abin da za mu fahimta, waɗannan ayyukan guda huɗu, za a yi wato ainihin jifa, za a zo a yanka, sannan a je a yi aski, sannan a je a yi tsawaful ifada. Haka za a jeranta su, mustahabbi kenan. Amma da mutum zai cakuɗa su, ya jagwalgwala su, ya yi wake da shinkafa, ina jin an gane, wake da shinkafa da taliya jollof, du ba komai. Da ya zo sai ya tafi, sai ya je yi tsawaful ifada, sannan ya dawo ya je ya yanka, ya je ya yi aski, ya je ya yi jifa a ƙarshe, ba matsala. Ya je ya fara yin jifa, sai ya tafi ya je ya tsawafi, sai ya dawo ya yanka, sannan ya aski, ba matsala. Sai ya fara yin aski, sannan ya yanka, sai ya tafi ya je tawaful ifada, sai ya dawo ya yi jamratul Aqaba, la haraj, ba matsala. An gane wannan hadisin muttafaqun alaihi, hadisin Bukhari da Muslim ne, kuma mun karanta shi da wasu daga cikin ku a cikin Umdatul Ahkam. Malam ya ce wa anil Miswar bin Makhrama, an yi ruwaya daga Miswar bin Makhrama radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yarda da su biyun, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace tabbas Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, nahara, ya yanka abin yankansa, qabla ay halika, kafin yayi aski. Dama kuma shine jeren giyar ku, yayi jamratul Aqaba, ya zo yayi yanka, yayi aski, sai tawaful ifada. To haka Annabi yayi. Wa amara ashabahu bidhalika, kuma ya umarci sahabbansa da su yi haka. Kaga idan da babu waccan ruwayar, al'amru ya qatadil wujub, umarni yana hukunta wajabci ne, tunda sai da ya yanka sannan ya aski, kuma ya yi umarnin da a yi haka, to wajibi ne haka za a yi. Idan aka yi ba haka ba, an yi laifi, an saba manzon Allah. To amma sai dai wancan kuma hadisin yana nuna ma umarnin ba na wajabci ba ne. Almustahabbu, abinda aka fi so shine sai ka yi aski, sai ka yi yanka, sannan sai ka yi aski. Wannan hadisin rawahul Bukhari, ruwayar Imam al-Bukhari ne, Allah ya masa rahama. Malam ya ce wa an Aisha ta radiyallahu anha, yar karamar su kuma babbar su kenan, yaro da gari abokin tafiyar manya, uwar muminai Aisha radiyallahu anha, qalat, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa, ice idza ramaitum, idan kuka yi jifa, wa halaqtum, kuka yi aski, faqad halala kum at-tayyibu, kai faqad halala kum at-tayyibu, to tabbas turare ya halatta a gare ku. Idan ba ku manta ba, a farko farkon Kitabul Hajji mun karanta menene haramun a wajen alhajji ko a wanda yake cikin ihraminsa, daga ciki akwai turare. To shine ake gaya mana ababen nan da aka haramta wa alhaji fa lokacin da ya sa ihraminsa, to fa lokacin a halacci ya zo. Idan Annabi ya ce iza ramaitum, idan kuka yi jamratul Aqaba, wa halaqtum, kuka yi aski, faqad halala kum at-tibu, to turare ya halatta a gare ku, wa kulli shay'in, kai komai ma ya halatta a gare ku, illan nisaa, in banda mata, bai halatta ba ku sadu da iyalinku. Rawahu Ahmad, Ruwayar Imam Ahmad ne wa Abu Dawud, da Imam Abu Dawud, wa fi isnadihi da'fun, a isnadin hadisin akwai rauni, saboda a cikin ruwatun hadisin akwai wani Alhajjaj bin Arta. Wannan rawun shine ya bawa hadisin matsala, hadisin yana da rauni. Malam ya ce wa an Ibn Abbasin radiyallahu anhuma, an yi ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda da shi da mahaifinsa Abbas, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, ƙala ici: laisa alan nisa'i halqun, ba wajibi bane akan mata su yi ko kuma laisa alan nisa'i halqun, mata ba sa aski, wa inna ma yuqassirna, su dai suna rage gashin ne, za a ɗan kama a gutsira. Wasu daga cikin malamai suka ce za ta kama kowane kitso ta gutsira, amma dai kawai dai ta ɗan kama gashin nata dai ta gutsira. Wa inna ma yuqassirna. Rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan. Ruwayar Imam Abu Dawud ne da wato ainihin isnadi wanda yake alhasan. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe min. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.